Jama'ar manzon Allah, abin nema fa ya samu. Matar direba ta haifi taya. Ga muradin maza buƙatar mata, ga natijar maza salatin mata. Wannan albarkan manzon Allah, ko tsoho ko tsohuwa ko yaro ko babba ko saurayi ko budurwa, duk wanda ya ga bidiyon nan sai ya tsaya ya ɗauki wannan abin, saboda dole ne sai ya amfanar da kai, kowane ne kai, albarkan manzon Allah. Zan bayar da sirri yau akan abin da ya shafi 'ya'ya maza da 'ya'ya mata da izinin Allah, wanda duka zai amfanar da mu duka gabaki ɗaya. Amma dan manzon Allah, ka yi sharing, ka yi sharing in dai ka ji daɗin abin da na ba da yau, ka yi sharing dan Allah, saboda al'umma ta ƙaru. Mujarraban ne, in an haɗa zai yi, amma da izinin Allah. Yanda ake haɗa wannan sirrin bai da wahala. Ga mutumin da yake da budurwarsa galleliya, an sa masa ranar ɗaurin auren sura kwanaki kaɗan ya rage, yana da buƙatuwar ta ji shi zanzan zam. Ko kuma ga yarinyar da take da saurayinta gallele, an sa masa ranar ɗaurin aure saura kwana kaɗan ya rage, tana da buƙatuwar ji ta zanzan zam, kuma ya ta ji daɗin shi, ya ji daɗin ta, ma'ana ta wadatar da shi, ya wadatar da ita, siraye sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka je kai amfani da wani abu da zan faɗa ma, bai da wahala abin. Akwai saurayin da za a sa mai rana aure shi da budurwarsa, amma gabansa ɗan ƙarami ne, ya kankanci, ya daɗe yana istimna'i, gaban shi ya kankanci, ya kasa haƙura. Akwai saurayin da shi kuma yana da saurin releasing ne, yana da saurin fitar da sperm ɗin shi a ɓangaren ma ba sai ya tara da mace ba, ina ga yau za a ɗaura masa aure. Akwai wanda shi kuma gabaki ɗaya ma sha'awa ce bai da ita. Haka a cikin manyan mutane su ma haka ne. To dan babba da yaro, duk wanda ya gwada wannan zai yi. Akwai wanda ita kuma za a ɗaura mata aure amma tana jin tsoro, tsoro ke gare ta. To dan girman Allah, ke je ki gwada wannan, Allah zai maido miki sha'awar ki da martaba ki, tsoron zai fita. Wannan mujarraba ne da izinin Allah. Akwai wanda matarsa ta kwana biyu, yana da buƙatar, shi kuma yana da buƙatar ta, yana so kuma ta ji shi zanzan zam da izinin Allah. Akwai wanda kuma matar tana da buƙata amma mijin ya kwana biyu, bata sanya za ta yi masa ba ya dawo daidai. To a je a haɗa wannan, albarkan manzan Allah za a ji daɗi, kuma sannan za a gamsar da iyali. Wallahi in ka haɗa wannan, kayi kaɗan kayi so biyar da izinin Allah. Kuma idan ka haɗa wannan, kaɗan ɗebi garin kaɗan kaɗan, buɗe bakin yaron kaɗan, zuba mai, ka ba shi minti 30 na agogo, sai ka ga zakarin shi na halba, albarkan manzan Allah. Wannan icce ne, madarar shi zalla za a baku na gaskiya, amma dalilin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ji daɗin wannan bidiyon, ka annabi salati, ka yi sharing. Da farko wannan shine sawun gwandar daji. Gwandar daji, kakkamanta. In ka ji an ce sawu, kakka damu da tambaya, ban da lokacin baka amsa. Saiwa kenan, shine jijiya wanda yake ƙasa, zaka ciro shi. Idan ka ciro shi, na farko kenan, sai ka zo ka samu muruci ƙwaya bakwai ko ƙwaya huɗu ko ƙwaya biyar ɗanyi, sai ka haɗa da wannan, sai ka dake su. In ka dake sai ka shanya su. In ka shanya za su bushe. Idan suka bushe, sai ka nemo kayan yaji ko waɗanne iri ne, citta, karamfani, masoro, menene, duk abin da ka sani ka haɗa su. Sai ka haɗa da wannan, sai ka dake waɗannan abubuwan da ka haɗa da muruci, sai ka dake su. Amma murucin ɗanye fa, sai ka dake su. In ka dake su, sai ka shanya su, sai su ƙara dakewa, sun zama gari. In sau koma gari, idan aka ce yau gobe za a ɗaura ma aure, da kowannen garin sawo kaza, ka barbaɗa wannan garin, ba ta ta ci wannan kaza, kai ma ka ci. To wannan marke ne na kirki, billahi alqudratu. Wannan in dai ka haɗa wannan, albarkan manzan Allah, kayi kaɗan ka yi so biyar. Ita ma ta neme ka kaɗan, ta neme ka so biyar. Na ba da saboda manzan Allah, dan a gyara aure, dan a raye sunna annabi Muhammadu. Kuma wallahi in dai kana amfani da wannan, duk da istimna'i ya wulaƙanta ka, lalata ma rayuwa, wallahi sai martaba ka ta dawo. Komai naka sai ya dawo, alfarman manzan Allah. Sha'awar ka za ta dawo, ni'imar ka za ta dawo, kwarjinin ka zai dawo, za ka ga natsuwar ka ta dawo. Duk wasu abubuwa da istimna'i ya sanya maka, wannan abin Allah da zai magance ma wannan rurai. Ka riƙa zuba wannan, ya kasance cewa kana mu'amala da iyalinka, kuma ba ka da iyali, to ya kasance cewa ita wannan din ka haɗa ta da murucin banda kayan yajin, ka daka sun bushe, kana zuba a nono kana sha. Maganin ga wanda ya daɗe yana yin istimna'i kenan, ya lalata masa rayuwa gaba ɗaya, ya masa raga-raga. To wannan Allah da zai maka wannan amfanin. Ke ma haka zaki mace, kake ce an bar ku a baya. In kun ji daɗin wannan bidiyon, ku share dan al'umman manzon Allah ta ƙaru. In Allah ya yarda idan an yi zai yi. In Allah ya yarda idan an yi zai yi. Kar ka zo ka ce in haɗa ma, wallahi zaka siya da muguwar tsada. Ka je kai makanka yinda na baka shi, haka nake haɗa ina ba mutane shi. Musamman mutane da suke kamar irin su Alje, wanda suke Mali, Libya, ina yawan aika musu da shi, sun san shi. Idan ma can kuna ganin kuna ɗaukar kuɗi kuna ban da tsada, ina aiko muku da shi yanzu, ku je ku haɗa da kanku. Alfarman manzon Allah, in dai an gwada sai yayi. Wannan ni na sa na biya kuɗi aka sassaƙo man sawun, aka saro man shi da ƙasa aka kawo mani, daga ƙauye aka kawo man shi. Duk abin da ban da shi ina biya a je a nemo min in zo in haɗa magani da shi. Wannan in aka haɗa, wallahi sai yayi, albarkan manzon Allah, ba za a kunyata ba.
Insha Allahu na bada saboda kimar manzon Allah. In ka ji daɗi ka annabi salati kamar sharing, ina ma fatan alkhairi an.